Salamu alaikum. Matsalar Boko Haram na ɗaya daga cikin abubuwan da za a tattauna a kai a taron kolin ƙungiyar tarayyar Afirka da ake yi a Habasha. Ministan Shari'a na Afirka ta Kudu ya amince da hukuncin gyara halinka ga mutumin da ya kashe mutane da dama saboda wariyar launin fata bayan tsare shi shekaru 20 a gidan yari. Hukumar Lamani ta Duniya IMF na goyon bayan sauye-sauyen da ake yi a ƙasar Senegal na farfaɗo da wannan ƙasar da annobar Ebola ta addaba.
À nouveau, à votre demande.
Sai kuma Liberia, inda wata nas mai suna Siya Tamba, wadda ta warke daga cutar Ebola, ke matuƙar kula da masu fama da cutar, to amma fa ita ma tana fama da ƙyama. Daga ƙarshe, kamfanin yaɗa labarai na ƙasar Libya na shirin canje-canjen kayan aikinsa daga analog zuwa sabuwar fasaha ta digital. Salamu alaikum.